Cewa duk wanda ya nemi Ikilima da aure to zan iya bashi ita, saboda ita irin zuciya ta ce da ita, saboda halinta da hali na iri ɗaya ne. Amma duk wanda ya ce zai auri Na'ima, wadda zuciyarta irin ta mahaifiyarta ce, sanyayyen zuciya ce da ita, to hakika zan hallaka shi. Yaro, tambayar ka nake yi, kana son Na'ima ko kuwa?
Ina son ta, baba.
Na'ima, kina son sa? Kana son
Ina son ta, baba.
Na'ima, kina son sa? Kana son Na'ima?
Ba na son ta, baba.
Na'ima fa?
Na'ima, ya Allah ki ce ma ke so na.
Dan farka. Wa ga ma lahira da gumi?
Yawa mai gida, dama Tanimu shine wanda aka biyo shi 150. Yawa, sai Gambo shine mai 230.
To.
Yawa, sai Ibrahim shine wanda aka biyo shi, shi kuma 900,000. To amma Ibrahim kwanakin baya ya ɗan yi asara.
Kai matsiyaci, aiki na saka ba neman shawarar ka nake ba, aiki muka saka. Zan iya bar wa namiji wata, ba zan iya bar mar dukiyata ba, domin kuwa tun ina yaro mahaifina ya rasu, ina gani na bar uwata ta auri wani wanda shine ya sa ni a cikin wannan sana'a. Sai dai kash kai cona ban bi wurin ba da ya bani cewa a wannan sana'a ba a ba da bashi, gashi ina bayarwa. Don haka gobe da safe ku yi asubanci, ku je Ibrahim ko ya ba da kuɗi ko kuma ku zo mun da ransa. Kun fahimta? To kuma me kuke jira? Ku tafi mana, kada wanda ya bacci, ku je ku yi asubanci, kada wanda ya bacci.
Yawwa da Allah oga ne turo mu ka ba mu kuɗin nan. Eh, ba mu kuɗi mana Ibrahim ya ne?
Wani kuɗi ne oga ya ne?
A dakata ba mu tsaya mana. Kuma sai a zo min da wannan abun haka.
Ai wannan.
A to haka kace to shikenan.
Wannan a je nan ka lega ka karɓo kuɗin. Je ka shiga nan karɓa. Karɓa man.
Zo
Zo zagayo ta nan, ajiye kayan anan ka shiga ka karɓa.
Je ka ɗauki kuɗi.
Ga kuɗi shiga.
Je ka ɗauko.
Eh. Ka ɗauki kuɗin suna nan.
Ina kuɗin suke ne? Ina kuɗin suke? Kuɗin suke.
Kuta ya zura zara.
Ga gani ba in mota
Wato
ni na ga maka babban ƙarni. Alakar mutunci ka uba.
Ka burge ni sosai ƙananan arna.
Kai ku zo magana kuɗi.
A je a ga alhajin ba za a bara kuɗin ba, ba asara
Shi ma da kansa ya zo.
Aikin banza.
A je a ga masa ni odili na ce ba za a ba da kuɗin ba.
Ka gama harka only. Kun san yadda za a yi? Ku zo mu bar gurin nan.
Eh, mu bar wajen gaskiya ne.
saboda Alhaji yana da
Ya dake ku. Ɗaya, biyu, uku, ya dake ku. Ku zo ku gaya mun ya dake ku, ba wai kun dake shi ba. Mutum uku. Zamani ya lalace. Mutum ya sha dauri, ya sha tsimi. Laya, guru, kambu. Ma kun zo kuna cewa ya dake ku. Kin banza aikin wofi. Ibrahim, ka yi kuskure tun da ka daka mun yara. A ni ban san wani akasi ba. Ka daka mun yara, ka daka mun yara, ka ce wani akasi. To wallahi ka yi babban kuskure. Sai mun sa kafar wando ɗaya da kai. Eh, za ka zo? To ka zo.
Mai gida, lalle wannan mara kunya ne, da kan zama zai zo.
Ai dole ku ne. Eh, ya kana nan wajen wani dan iska zai zo yana mana wannan abun.
Zan gyara.
Eh mana.
Suna da ƙwari su ma sosai ke.
A sosai ma.
Akwai kayan Kayan aiki ke yawa abin da nake so kenan.
aiki ma, akwai kaya.
Saboda kuma ka san shi a wannan lokaci. Ina san yanda mutum ya ke tafi da kasuwanci. Kuma ya zama kuna da shi.
Ba matsala ba.
To ma kuma kan
A dole ai.
Ka ce dai kuma.
A ba matsala. Ba matsala, ba matsala.
Abin da ake so kenan.
Mu da abin da zai ba mu matsala ai ba ma son shi. Yanzu zai mu kau da shi.
Haka nake so.
Shaf shaf ba na jira ni.
Dole ne. Dole ne
Ka gama sai faɗi. Dole.
Ye! Me haka? Na ce menene haka? Waye ka gani a cikin ku ya ga zaki yana cikin fushi a jeji lokacin da aka taba masa iyali? To ni ne zaki, ni ne zaki, ni ne zaki. Kuma Ibrahim ya zo a nan wajen ya zo, to zan hallaka shi.
Baba, kar ka samu damuwa. Yana zuwa ne zan karasa shi. Ai wannan ɗan ƙaramin aiki ne. Kaka da.
Allah ya miki albarka. Na gode da abin da kika yi. Don haka, newa Ibrahim alƙawari cewa idan ya zo nan zai san ya taɓa wanda ya fi shi galihu a doron ƙasan nan. Don haka yana zuwa ina so in ga kin ɗauke masa rai. Don haka yana zuwa ina so ki aiwatar da abin da kika yi niyya.
Assalamu alaikum.
Kai?
Ke? Dama nan garin kike?
Ya haka? Ikilima?
Baba, daman shine wannan gayan da kake jira ya zo?
Shine.
Baba, shine fa gayan da na taɓa baka labari mun haɗu da shi a bakin ruwa. Sai wani abu ya faru daga wajen na ji ina son shi.
Wato faɗuwa ta zo daidai da zama. Ibrahim, ka ci mun kuɗi, kuma kuɗin nan masu yawa ne, kuma na san daɗinsu. Kuma ka daki yara na ma ba yaro ɗaya ba kawai da suka je karɓo kuɗi, ko ba haka ba?
To duk ɗaya daga cikin abubuwan da kai min na hallakawa ne, amma saboda san da Ikilima take ma, na ƙyale ka, saboda duk abin da take so ina son sa. Saboda haka yanzu Ikilima ta samu mijin aure.
Gaskiya baba, ni ba na son ta.
Me? Eh? Ibrahim, zan baka lokaci, zan baka mintuna kafin ka fita daga ƙauyen nan, ka tabbatar ka yanke cewa za ka dawo ka ce kana son Ikilima. Idan ba haka ba, zan tura a bika duk abin da ya same ku kwaso. Tafi ku bani waje.
Oga, wai mun zo biyan bashi an daɗa biyo mu bashi.
Kuna ji? Kun ga wancan guntun ku hada da shi fa. Dan na ji yana so wasu maganganu, na ga kamar kansa yana fuska.
An gama baba.
Kar ku bar kowa daga cikin su idan dai bai furta yana son ta ba. Yanzu abin da za a yi, Ikilima, ki zauna. Karki mun kuka, karki sa in jan hallaka wani a banza wofi. Ba mun lokaci. Idan lokacin ya cika, wannan karan ba kamar wancan ba ne da aka tura mutum uku. Kuna ji ko? Wannan karan rundunar ku ce gaba ɗaya za ku tafi. Idan ya nuna baya santa, ina son kawarsa.